Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakaran da Allah ya nufa da cara, kashi na 66.
Rukota ya yi sosai yana shafa a ƙugunta ta cikin towel ɗinta da ke ɗaure a jikinta. A hankali ya ƙasa zuwa gefen gado saboda tsayuwar na neman gagararsu. Suna zama kuwa Mira ta janye bakinta da sauri tana mai da numfashi da sauri da sauri. Ƙirjinta tana sama da ƙasa. Cikin wata irin kasala ya riko tattausa hannunta yana kai masa kiss a hankali. Murya can ƙasa ya ce, "Thank you, wifey. I will miss you." Dukar da kanta ta yi ƙasa don kunyar abin da ta yi take ji. Dan numfashi Umar ɗin ya ce a hankali ya ce, "Kunya kuma, Mira?" Ya yi maganar muryarsa da sanyi don gabaki ɗaya ta gama kunna masa wuta. Ɗago fararen idanunta ta yi tana dubansa, ta ga yana mata sansanyen murmushi. Ita ma samun kanta ta yi da yi masa murmushin. Ba zato kuwa ta ji ya fisge towel ɗin jikinta. Kafin ta tare ya yi saurin kai bakinsa kan na fulaninta. Dama tun ɗazu suke masa gizo, ya kasa haƙura ne, dole sai ya sha. Ɗan dukan bayansa take yi, muryarta a sarƙe faɗi take, "Ya Umar, dan Allah ka bari." San bai saurare ta ba sai da ya yi sucking ɗinsu sosai. Ɗayan hannunsa na latsa wani kafin a ce ya saki babban layi ya yi azamar sakinta yana jingina da bango. Duk idanunsa ya kaɗa ya yi ja, tsantsar sha'awarta na ɗawainiya da shi. Jawo towel ɗin nata ta tana ɗaurawa, bata kalle shi bata ji can ƙasan makogwaronsa ya ce, "Wannan shine goodbye ɗazu na morning kika bani?" Ɗan saurarar ta ta yi, ɗan hararsa ta yi tana kau da kai. Ya taso daga kishin gidan da ya da sauri yana jawo ta jikinsa ya ce, "Laifina me na yi kuma?" Ƙwace kanta ta tana tura baki ta ce, "Ni dai bana so, don Allah." Dan murmushi ya ce, "Shikenan, amma ki daina tura min baki, please." Kallonsa ta ta sake turo baki. Ya sauke numfashi da ƙyar yana cije lips ɗinsa ya ce, "Please, yana affecting ɗina." Ware ido ta yi da mamaki wayar sa ta ringing. Ya san ko bai duba ba Sadiq ne, don haka ya dafa kansa yana ƙoƙarin tashi ya ce, "Bari na je." Ya yi magana yana ficewa. Ita kuma ta bi shi da kallo yana zuwa falon kuwa su biyu ne a ciki. Inna Fure ta shiga yin walaha ɗazun tun ɗazu sosai ya maida natsuwarsa don kar su fahimci halin da yake cike. Isa gaban su Sadiq ɗin ya tare shi da faɗin, "Wai anya kana duba lokaci kuwa?" Ɗan hararsa ya ce, "Ban sani ba agogo, Sadiq, ban sani ba agogo." Sadiq ya ce, "No, magana gaskiya fa, mun kusa makara. Ka sani 12 p.m. za mu tafi, gashi 11 a.m. har ta yi." Dafa goshinsa Umar ya ce, "Haba Sadiq, duk wannan lissafin na me?" Ahmad ne ya ce, "Bar shi kawai aboki, na ga alama akwai wacce yake son gani a kanan nan." Umar ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kamar ka sani kuwa, ai na daɗe da gano shi, don haka ma mutum ya bi a hankali ko mu hana shi." Murmushi Sadiq ya ce, "Har baka isa ba wallahi." Inna Fura ce ta fito ta ce, "Ku yi haƙuri na bar ku kuna ta jira na tun ɗazu." Sadiq ya ce, "Ba komai, Inna." Inna ta ce, "To madalla, kai Umar ku isa kun gaisa ne ko?" Kafin ya yi magana ya hango Mira ta taho tahowa, don haka ma ya ce, "Lokacin da na je tana wanka, shi ya sanya na fito na jira ta." Inna Fura ta ce, "Oh to, ai ya kamata a ce ta fito, bari na kira ta." Ta yi magana tana juyawa. Su Sadiq kuwa kallon mamaki suka yi wa Umar ɗin. Sadiq ya ce, "Friend." Umar ya galla masa harara don ya san magana me zai masa. Inna Fura ce ta katse su da faɗin, "Au, ga ta nan ma ta fito." Ƙarasowa Mira ɗin ta ta gaishe da su Sadiq ɗin. Inna Fura ta ce, "Bari na sake duba kicin ɗin, ban sanya aka yau ba sa sauri ba." Sadiq ya ce, "Da kin bar shi ma Inna, wallahi sauri muke, lokacin tashi mu ya matso." Inna Fura ta ce, "To kwa yi tafiya ne haka ciki ba komai?" Ama ya ce, "Kai Inna, can gida ma fa ai sun ci." Inna Fura ta ce, "Can da nan ba ɗaya ba." Ahmad ta ce, "Me za su yi da abincin tsaffi?" Inna Fura ta ce, "Kai Ahmadu, za ka zo nan ka same ni da yar murya." Dariya ya mata, ita kuma ta ce, "To tunda ba za ku jira ba, bari na zo." Ta yi magana tana fita. Sun ɗan taɓa hira da Amira suna janta da zancen maganar da e a gogon kuwa kallonta kawai yake yi kamar ya sace ta. Ta yi masa kyau cikin atamfar da ta saka da kuma dogon hijabi ɗinta. Ganin surutun nasu ya yi yawa ne ya kamo hannun Mira ta ɗago kanta da sauri don bata yi tsammanin hakan ba. Dukar da kansa ya yi ƙasa ƙasa ya ce, "Mu je daga waje, please." Ba halin musu saboda su Sadiq da suka hangama baki suna kallon ikon Allah. Bin sa ce sumi sumi kanta a ƙasa.
Shi ma ko kallon su bai ba, suka fice zuwa compound ɗin gidan. Fitar su ke da wuya Inna Fure ta shigo, bayan ta 'yan aikin ta ne ɗauke da jarkar nono manya-manya biyu da kuma mulmulan fura. Inna Fure ta ce, "Yauwa, tunda tafiyar taku ta zo sama, ta kai ga 'yar tsarabar Fulanin Adamawa." Da murna sosai Sadiq ya ce, "Kai, amma gaskiya mun gode Inna, Allah ya saka da alkhairi." Inna na murmushi ta ce, "Haba, wannan ai ba yawa ba yawa." Sadiq ya ce, "Ai wajen mai yawan kenan. Inna, Allah ya ƙara nisan kwana mai amfani." Inna ta ce, "Amin." Sai da suka isa tsakiyar compound ɗin gidan Mira ta ja ta tsaya. Umar ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Kin ɗauka zan gudu da ke ne?" Girgiza kai ta ce, "Amma ya Umar, tafiya ne a gaban ku fa." Ware ido ya kafin ya ce, "Haka duk kike so na tafi?" Saurin girgiza kai Mira ta ce, "Ba haka nake so, ba haka nake nufi ba." Kallon lips ɗinta ya ce, "Okay, amma me yasa kika sa wannan jan bakin?" Dukar da kanta ta yi a hankali ta ce, "Ba wani mai yawa ba ne." Okay." Umar ya faɗa haka a taƙaice. Ya ce, "Mu je na baki sako." Ɗagowa ta yi tana dubansa ta ce, "Ina?" Nuna mata motar Ahmad ta yi. Ta gyaɗa kai nan suka isa gaban motar. Buɗe wajen driving ɗin yayi, tana daga waje ya mata magana ta windon bata ji ba. Ta leko da kanta, ya ce, "Buɗe ki shigo, bana son da ɗaga murya ne." Buɗewa ta cikin fargaba ta shiga don ta lura keɓewa da Umar ɗin ba a rabuwa haka nan. Zama ta a ɗofane ta ce, "Gani." Dariya ma ta bashi, sai ka ce zai mata wani mugun abu, hakan ya sa shi murmushi mai sauti. Kallonsa take da mamaki, to me ya sa shi wannan murmushin kuma? Sai da ya gama murmushin ya fisgo ta jikinsa tare da sa bakinsa saman lips ɗinta. Ya tsotse su tas, abinda take gudu kenan dama, haka yasa ta zame kanta da sauri. Umar na duban ta, fuskar sa a ɗan haɗe ya ce, "Ba kaɗan ba, ko mitsitsi ne ba na son na ƙara ganin kin sanya wannan jan bakin matuƙar ba ina wajen ba." Gyaɗa kai ta yi da saurinta don ta fahimci hukunci aka yi mata. Buɗe ƙofar ya fito, bai yi mata magana ba. Ya zagayo ta inda take, gyara hijab ɗinta ta yi, ya buɗe mata ta fito. Boot ɗin mota ya buɗe, nan ya fiddo da ledoji da yawa. Ɗauko siye ya bar sauran a wajen don ya hana Mira ɗauka, ya ce, "Mu je." Suna shiga falon kuwa Ahmad ya ce, "Gashi nan ma sun dawo." Inna Furen ta ce, "Ina kuka yi ne? Sai neman ku nake." Umar ne ya ce, "Ba nisa muka yi ba Inna." Ya ida magana yana aji ledojin hannunsa, kallon mamaki ta bi shi da shi. Su Sadiq suka ce, "Bari mu taya ku." Nan suka fice dukkansu, Mira na cucewa can kan kujera. Inna Fure ta ce, "Ke ba dai sayayya yayi ba?" Mira ta ce, "Ni ma haka na gani." Inna sake shigowa suka yi da sake shigowa suka yi dukkan su, Ahmad ɗin ya ce, "To ga tsaraba nan Inna." Inna Fure ta ce, "Yanzu yaran nan har da wahala." Murmushi suka yi mata. Inna Furen ta ce, "To an gode, madalla, Allah ya ƙara arziki mai albarka." "Amin sun amin," suka amsa mata kafin Sadiq ɗin ya ce, "Inna, mu za mu fa tafi, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Idan Inna ya ciko da hawaye, ba ta da wuyar sabo, ta ce, "Amin ya rabbi, insha Allahu da ni za a zo kanan nan." Umar ya ce, "Da kuwa mun ji daɗi ƙwarai." Da murna da komai suka rabu Mira. Da murna da komai suka rabu, Mira na bayan Inna a rakuɓe sai sata kallon Umar kawai take. Yana hankalce da ita. Dan dubanta yake yi ta wutsiyar ido sai da suka shige mota dukkan su Inna ta juya tana goge dan guntun hawaye. Ta yi cikin falo, duk ta ji ba daɗin tafiyar tasu. Mira na shirin juya ta ji Umar ɗin ya kira sunanta yana ɗaga mata hannu. Juyawa ta a hankali ya zuge glass ɗin gefensa yana ɗago mata hannu da murmushi. Ita ma murmushin ta yi masa tana mai da tata kwallar. A haka har Ahmad da ke driving ya bar gidan. A hakan ma slowly yake tafiya saboda ya lura kamar ba su gama bankwanar ba. Suna fita kuwa Sadiq ya ce, "To mun fito." Ya yi magana yana zungurin Umar. Umar ya doke a hannunsa ya ce, "Wallahi tara ka nake yi, muna komawa Kano zan rama." Sadiq ya ce, "Ahab, ai ban yi abin da zaka rama ba." Girgiza kai Umar ɗin ya ce, "We shall see." A can gidan su Ahmad ɗin mako duk tsarabar mutanen Adamawa aka haɗa masa, sai ka ce sun je bulaguro, duk sun haɗa kayan tsaraba kuma ba damar su musa, haka dai suka amsa. Dad da Abban Ahmad da shi kansa Ahmad ɗin har airport suka kai musu rakiya. Suna zuwa kuwa ba su wani daɗe ba jirgin su ya tashi zuwa Kano. A cikin kwanaki biyun da Mira ta yi, ba ƙaramin daddaurewa ba ƙaramin ɗure-ɗure Inna Fure ce mata ba. Magani kala-kala masu inganci ta nemo mata, haka zalika musamman ta samo mai gyaran jiki aka yi wa Mira, kai ka ce sabuwar amarya za a kai.
Ai kuwa jikin Mira tamkar auduga haka ya koma dan taushi, ita kanta ta san ta sha gyara ciki da waje. Kamshi kuwa duk inda ta zauna ta tashi sai ta bar kamshi a wajen. Kamshi kuma wanda ba za ka taɓa cewa ga sunan turaren direct ba, don game-game ne, turare kala-kala ta yi amfani da su. Gashin kanta kuwa salon suka je da Asma'u aka gyara mata shi ya ƙara ɗaukar ido da walwali. A wannan kwanakin suka je Gombe, shi ma ba su kwana ba suka dawo da Dad. Na aka ci gaba da shirya ta. Ko sati da tafiyar su Umar ɗin ba su ba, dangin Umar ɗin suka kawo lefen Mira da aka gama haɗo su tun daga Dubai. Akwatuna ne reras har guda 24, tamkar za a buɗe shago. Su kansu akwatunan abin kallo ne, bare kuma a kai ga kayan ciki. Masha Allah. Komai a can a can, komai ya ji, tun daga sutura zuwa Ines da kuma ɓangaren gwalagwalai. Su kansu su Inna ɗin sun girgiza da wannan kayan na Mira ƙwarai da gaske, suka yaba wa Umar ɗin. Shi yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba mutanen da suka kawo kayan tukuici mai tsoka. Kawo kayan nasu yasa aka sa ranar maida Amiran nan da kwana 3. Dr. Umar na gama shirin bacci ya zaro wayarsa yana nemo lambar Mira. Amira da ke game saman da ke zaune saman gado ta ga shigowar kiran nasa. A dama daidai wannan lokacin suke waya kafin su kwanta. Cikin kayan da ya ba su tun ranar da zai tafi ya sako mata iPhone 11 a ciki. Daga ɗagawa ta tana karawa a kunnenta. Dan kishin gida Umar ɗayan yayi cikin taushin murya sai ya ce, "Sugar baby." Mira na murmushi ta amsa masa. A hankali ya ce, "Gaskiya na gaji wallahi, I miss you, I miss you a lot." Dan murmushi mai sauti ta yi, ta san yanzu zai fara mata rigima, don haka ta ce, "Ya aiki?" "Alhamdulillah," ya ba ta amsa a taƙaice. Mira ta ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." "Amin dear, how is my twins?" Limshe ido ta bata amsa masa ba. "Na san kin ji, please ya twins ɗina suke?" Ya yi magana a kasalance. Juyi Mira ta yi a ranta ta ce, "Duk yadda na so kaucewa sai ka sa mutum kunya da shi, sai ka sa mutum kunya da shiga wani hali. Hello, kina ji na kuwa?" Mira ta ce, "Bacci nake ji sosai." Umar ɗin ya ce, "Yau kuma da wuri haka?" Mira ta ce, Okay, good night." Ya aika mata da "Okay, good night." Ya aika mata da kiss mai zafi ta wuya har cikin kwanyar kanta ta ji kuwa. Don haka ta yi saurin kashe wayar da sauri tana rufe ido tamkar yana gabanta. Murmushi Umar ɗin ya ɗanyi don ya hasaso abin da take ji. A fili ya ce, "Gaskiya da saura, dole na cire kunyar nan don ba zan bari a cuce ni ba." Limshe ido yana hasaso yanda zai kasance da Mira duk ranar da ta dawo hannunsa. Suna breakfast da su Daddy, ya dubi Umar ɗin da ke shan tea a hankali ya ce, "Tun da ka dawo ba mu yi maganar mutanen nan ba." Daddy ya karasa magana yana duban Umar ɗin don ya fahimci shi sarai baya so a yi maganar da ya danganci Saratu. Ransa ƙuna yake yi. Take kuwa mood ɗinsa ya canza, sai dai ya daure kawai wajen danne bacin ransa ya ce, "Haka ne, Daddy." Kallon Mommy da ke dubansa ne ya yi kafin ya ce, "Case ɗin yana hannun gun 'yan sanda, har yanzu ba a miƙa shi kotu ba." Da mamaki Umar ya ce, "Daddy, har yanzu me ake jira kuma?" Dan jan numfashi Daddy ɗin ya ce, "So nake yi ka dawo a yi komai akan idonka." Dan cije lips ɗinsa Umar ɗin ya kafin ya ce, "Ai Daddy, duk abin da kuka yanke daidai ne." Girgiza kai Daddy ɗin yana faɗin, "Sagir ma yana wajen su a tsare, saboda har yanzu ya ƙi gaskata hakan." "Ikon Allah," Umar ya furta hakan da mugun mamaki. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Shi ya sanya nake son a je can kotu gaban kowa a bayyana gaskiyar abin da ya faru. Saratu ta furta da bakinta cewa lallai ita ta yi mugun aikin." Shiru Umar yana tuno dole da Sagir ya yi wa Mira sanda ya tuno dolen da Sagir ya yi wa Mira sanda ta yi masa sharrin fyaɗe. Ransa ne ya sosu ƙwarai da yanzu iya takaicin Sagir ɗin ne a ransa. Lalle ya kamata Mira ta kasance a wajen don ita ma a wanke ta daga zargin da ake musu, saboda ba zai manta ba ya sha jin labari daga wajen Sadiq, 'yan school ɗinsu na faɗan ai labari ya baza ko ina ya auri Mira, kunya ce kawai ta sa shi hakan don kada ya yi biyu babu, ba karatu ba fyaɗen da ya so yi shi ya sanya ya gangara shi yasa ya gangare ya tafi ya aure ta. Umar, Daddy ya katse masa zurfin tunanin da ya fada ya ce, "Kana tare da ni kuwa?"
Girgiza kai Umar ɗin yana sauke numfashi kafin ya ce, "Eh Daddy, zan so, amma Mira ta zo sai a yanke hukuncin." Kallon juna suka yi da Momi kafin ya maida duban sa kan Umar ɗin da ya ɗan dukar da kansa ya ce, "Hakan ya maka?" Dr. Umar ya ce, "I Daddy." "To shikenan, Allah ya kai mu zuwan nata. Amin," Umar ɗin ya furta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.